Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Labarin Malam Walando ya zo gaɓa mai ban mamaki. Shin kun san cewa ikon Allah ba shi da iyaka? A wannan sashi na huɗu, za mu ga yadda wata baiwar Allah ta fuskanci ƙalubalen rayuwa a tsakiyar Sahara. Ni kaina na ƙosa in nuna muku yadda wannan abin mamaki ya faru. Fatana ku kalla har ƙarshe.
Jikokina, sannunku da zuwa. Na san tun jiya kuke burin jin yadda wannan baiwar Allah ta kasance a tsakiyar waccan hamada mai zafi.
I wallahi malam, ai ni jiya har mafarki na yi, wai wani mutum kan farin doki ya ɗauke ta ya tafi da ita.
Mafarki ne mai kyau Ahmad. To amma kafin mu koma Sahara don jin abin da ya faru, zan tambaye ku abu ɗaya, idan kuka bani amsa sai mu ci gaba.
Muna sauraron ka malam.
Daga cikin manyan malaman masarautar Bagirmi akwai Malam Najib, wanda ya rubuta littattafai masu yawa na ilimi da tarihi. Wane ne zai gaya mini sunan littafi ɗaya da ya rubuta?
Malam, ni zan faɗa. Malam Najib ya rubuta littafi mai suna Al-Manhal fi Ilmi Tauhid.
Haka yake Idris, domin abin da Malam Najib ya fi mai da hankali shi ne ilimin tauhidi da na fiƙihu. To jikokina, abin da yake cikin wannan littafi akwai ban tsoro, domin kuwa wannan baiwar Allah ta tsinci kanta ne a wata sahara da babu ko bishiya ɗaya, balle a sami inuwar da za a huta.
Subhanallah, malam, to ta yaya mace mai juna biyu za ta iya jure wannan zafin?
Haka take ta faman jan jiki a kan wannan yashi da yake tafasa kamar wuta. Babu tsuntsu, babu bishiya sai ita kaɗai da ikon Allah. Yayin da ƙarfinta ya ƙare, sai ta zube a gurin da nufin miƙa wuya ga mutuwa. Amma daidai lokacin da take tunanin numfashinta zai yanke, sai wani abu ya faru wanda hankali ba zai iya ɗauka ba. Mata a cikin wannan zafin hamada. Bayan ta haihu, ƙishirwa ya ci ƙarfinta, rai ya yi halinsa, ta rasu a nan. Amma ikon Allah, kwana 3 tana mace, jaririn nan yana nan da ransa. Har wasu fatake suka zo wucewa suka ga wannan jariri da mahaifiyarsa ta rasu, suka ɗauke shi suka tafi da shi garinsu.
Ikon Allah, kwana 3 babu abinci, babu ruwa a sahara, amma jariri bai mutu ba.
Wannan shi ne nufin Allah. Jaririn nan ya girma, ya haddace Alƙur'ani, ya zagaye duniya neman ilimi a wurare irin su Agadas da Tumbuktu har ya zama hamshaƙin malami. Daga ƙarshe ya dawo garinsa na Bagirmi.
Malam, to wannan shine Malam Walando? Ai wannan ya wuce malami, sai dai waliyi.
Ƙwarai kuwa Ahmad, domin walittakarsa ta bayyana ne a lokacin da wata rana ya tara ɗalibansa ya gaya musu cewa. Haƙiƙa zamanin wani waliyyi daga cikin waliyyan Allah ya kusa zuwa, zai zo ya jaddada addini, zai raya sunna, duk wanda ya riske shi ya bi shi, zai fara yaƙi da harshe, sannan ya yi jihadi da takobi, har sai ya mallaki wannan yanki gaba ɗaya. Sarkin Borno zai fito daga gidansa, kamar yadda muka fitar daga gidanmu wanda ya mulke su.
Malam, mujaddadi ne kenan zai zo?
Idris, wannan bushara ce ta zuwan mujaddadin wannan yankin.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Lallai babban malami ya ba mu labarin wasu manyan abun al'ajabi guda biyu.
A rayuwar Malam Walando, abubuwa ne waɗanda dukkaninsu mutuwa ce ƙarara da take fuskantarsa, amma ikon Allah da kariyarsa suka bayyana. Abu na farko, tun daga ranar da aka haife shi a tsakiyar Sahara mai zafi, sannan na biyu a gaban Sarkin Gobir, inda rayuwarsa ta kasance a ƙarƙashin takobi. Amma abin da ya fi ba da mamaki shine a ƙarshen rayuwarsa ya bar mu da wani babban albishir, wato zuwan wani babban mujaddadi wanda zai sake raya addini da sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban abin tambayar a nan shine, wane ne wannan mujaddadin da ake sauraron zuwansa? Ni ne naku wakilin Hikima Integrated Solution. Ku manta ku yi like, ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode.